Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin zagaye na biyu na labarun wannan safiya ta Laraba, da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu sassan Kamaru a sakamakon rikicin bayan zaɓe da ya biyo bayan nasarar Paul Biya. Al'ummar Tanzania sun fara hallara a rumfunan zaɓe don kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa. Mutane 64 ciki har da yara sun mutu a har-haren cikin dare da dakarun Isra'ila suka kai a Gaza. To madalla, yanzu kuma ga labarin kamar yadda suke. Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai EU da kuma Ƙungiyar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Human Rights Watch sun yi tur da amfani da ƙarfin da ya wuce kima da jami'an tsaron kamar suka yi kan masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen da ya ce Paul Biya mai shekaru 92 ne ya yi nasara, inda suka buƙaci mutunta haƙƙin ɗan adam tare da tabbatar da an gudanar da bincike don hukunta masu hannu a kai. Misali na ɗauke da cigaban labarin.
Tun kafin sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar ta Kamaru da aka yi a ranar Litinin, 'yan adawa suka fara gudanar da zanga-zanga bisa zargin da suka yi an musu magudi, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Metri Jamil Taylor, jagoran tawagar lauyoyin ɗan takarar jam'iyyar adawa Issa Tchiroma Bakary, ya ce sun fara tattara alƙaluma kan cin zarafin magoya bayansu da aka yi.
Mais c'est un travail que nous avons déjà commencé à faire, nos confrères.
Da mu da ke nan Paris da abokan aikinmu a Kamaru, duk mun fara tattara alƙaluman cin zarafi da ke wakana. Muna bibiyar mutanen da ake kashewa da su kansu masu aikata kisan gillar, kama daga sojoji da 'yan sanda har ma da mayaƙan sa kai da jam'iyyar RDPC mai mulki ta hayar su. Muna tara shaidu domin ba za mu bari ana zubar da jinin 'yan ƙasar Kamaru haka siddin ba.
En toute impunité.
To sai dai a wani jawabi da ministan harkokin cikin gida na ƙasar ta Kamaru Paul Atanga Nji ya gabatar, ya zargi waɗanda suka shirya zanga-zangar da karya doka.
Ba za mu lamunci karya doka da oda ba, kuma dukkan waɗanda aka kama su za su gurfana gaban kotu. Da wannan nake gargaɗin dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan shiri na wargaza ƙasa, kama daga kafafen yada labarai da ke rura wutar rikici da shi kansa ubangidansu Issa Tchiroma Bakary maƙaryaci da ya yi iƙirarin lashe zaɓe, duk za su girbi abin da suka shuka.
Idan dai ba a manta ba, tun a ranar Lahadin da ta gabata ne aka fara gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Kamaru gabanin kotun tsarin mulkin ƙasar ta sanar da nasarar da shugaba Paul Biya ya samu.
To an gaida ka misali. Kotun kundin tsarin mulki a jamhuriyar Benin ta haramta wa jam'iyyar adawa ta Democrats tsayawa takara a zaɓen watan Afrilun shekara mai kamawa, matakin da ya sake rura wutar rikicin siyasar da ya mamaye ƙasar. Tun farko dai jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Boni Yayi ce ta shigar da ƙara, inda take ƙalubalantar hukumar zaɓe ta ƙasar wadda ta cire jam'iyyar daga cikin jerin masu shiga zaɓen shugaban ƙasa. Kotun, wadda ta goyi bayan dalilin hukumar zaɓen na hana jam'iyya tsayawa takara, ta ce dukkanin mutanen biyu da ake hasashen za su tsaya wa jam'iyyar takara ba su da wakilcin da ya kamata a ce sun samu a majalisar dokoki kafin su samu damar tsayawa takarar. Majalisar Dokokin Burkina Faso ta amince da rushe hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar CENI kamar yadda gwamnatin soji ta buƙata a ƙarƙashin ministan harkokin cikin gida Emile Zerbo. A watan Yulin da ya gabata ne gwamnatin sojin ta fara duba yiwuwar rushe hukumar zaɓen, a cewar ta zamanta na ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa a cikin kasafin kuɗin ƙasar ba gaira ba dalili. Haka kuma ƙasashen waje na fakewa da hukumar don yi wa ƙasar katsalandan. A shekarar 1998 da kuma 2001 ne aka samar da hukumar da kuma tabbatar da ita ƙarƙashin doka tare da bata damar cin gashin kanta baya ga ɗora mata alhakin shiryawa da kuma tabbatar da ingantaccen zaɓe. Babbar kotun tarayya da ke Legas a Najeriya ta bayar da umarnin ƙwace kadarorin kamfanin mai na Nestoil sakamakon bashin sama da dala biliyan 1 da wasu bankuna ke bin shi. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Alƙalin kotun mai shari'a D.I. Dipiolo ya ce umarnin kotun ba iya kamfanin kaɗai ya tsaya ba, ya shafi dukkanin rassansa da ma manyan kamfanonin da ke tallata hajarsa irin su Ernest Azudialu da Nnenna Obiejesi.
Bayan hukuncin kotun, jami'an 'yan sanda sun rufe hedikwatar kamfanin Nestoil da ke Victoria Island a Legas ɗin domin hana mishi ɓoye duk wata kadara da ya adana a wurin. Rahotanni sun ce tuni ma aka kori ma'aikata da ke masa aiki jim kaɗan bayan hukuncin kotun. Kamfanin Nestoil, wanda Ernest Azudialu ya kafa a 1991, na daga cikin manyan kamfanonin da ke aiwatar da ayyukan gine-gine baya ga fannin mai da iskar gas da ya shura a kai. Sai dai a cikin 'yan shekarun nan an rawaito cewa kamfanin na fuskantar matsin lamba daga wasu bankuna da suke bin sa bashin maƙudan kuɗaɗe.